Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Fita rana kashi na 27. Wasima ta ɗan matso kusa da shi tana faɗin, yaya, ka manta? Ita ce fa jiya ka kai ni gidansu, wadda na ce maka za ta zo ta yi min wuni yau. Idanta yake kallo, ya sake haɗare yana faɗin, shine za ta zo min gida a haka da matsatsin kaya? Wani wani irin shigar banza ce? Ki gaya mata ta koma ta canza, in ba haka ba ko ta zauna a gidansu, ni ba na ciki da iskanci. A ɗan tsorace Wasima ta juya kan Naja, ganin kamar ran mijin nata ya ɓaci. Suna haɗa ido ta ga har ta fara zubar da hawaye. Cikin yanayin fushi da sanyin jiki ta aje kofin ta yi wucewarta tana kuka. Do jikin Wasima ya sanyi, tana ta kallon bakin ƙofar. Har za ta bi bayanta ta ji an finciko ta baya, har sai da ta faɗo kan ƙirjin shi tare da ƙanƙame shi. Ta limshe idanunta a take, jin yadda ƙamshin jikinsa yake tashi yana mamayarta, yana shiga har cikin zuciyarta. Ke kuma ina za ki je? Na baki izinin fita ne? Kici kicin ƙwace kanta take daga riƙon da ya mata, tana turo baki kamar za ta yi kuka. Yaya Naja za ta tafi fa, shi ne za ka saka ta ji haushi na? Ni kam ka sake ni in je da Allah in duba ta, kar ta yi fushi ta koma gida su bar ni ni kaɗai a nan. Tsaki ya ja, to ta tafi mana, dama akwai abin da yake cinye ki ne idan kika zauna a gidan ke kaɗai? Wannan ba ta kama da irin ƙawayen da zaki mu'amala da su ba. Wai ina kika samo ta ne? Ta ɗago ta kalle shi da mamakin jin hakan. Ta kuma cewa, yaya Naja ce fa. Ya ɗan shafa gefen fuskarta a bazata yana kallon kyakkyawar fuskarta da limsassun idanunta da ta rufe. A hankali cikin kasala murya ya ce, sai me? Ke ba kya ganin yadda ta zo ne? A hakan ne za ku yi ƙawance tana saka wannan matsatsen kayan? Za ta yi magana ya zaro mata idanu ya ƙara haɗe rai. Ke, in dai a haka za ta riƙa zuwa gidan nan to ki ce mata ta haƙura kawai da ke, kuma kar ta ƙara zuwa min gida. Shiru ta bata ce mishi komai ba, sai sauƙi ajiyar zuciya da ta yi tana kallon ƙasa, jikinta dai yayi sanyi. Sakinta ya koma can gefe, sannan ya jawo jakar laptop ɗinsa ya rataya a kafaɗarsa. Har lokacin tana tsaye bata motsa daga inda take ba. Ya ɗan taɓe baki yana mai cusa hannunsa a cikin aljihu. Kina buƙatar wani abin ne? Aikin iya ti ko? Ki yi ki sha kayanki. A ɗan sakalce ta jiyo ta kalle shi tana daɗa tsuke fuska. Bata ce da shi komai ba, shi ma sai ya basar da ita ya taho kamar zai wuce ta. Da sauri ta riƙo hannunsa, ta ƙara kashe murya ta ce, yaya na haɗa maka ti fa, ka sha ko ɗan kaɗan ne. Tun yaushe kika yi ti ɗin? Ni fa na ƙoshi. Gani yayi ta ƙara haɗe ranta tana ta kallon shi. Ya sauke ɓoyayyen murmushi, sannan ya ɗan kyaɓe baki yana faɗin, to tunda kin ce kaɗan ne ba matsala, je ki kawo. Da hanzari ta sake shi, sannan ta je ta ɗauko ti ɗin. Waje ya samu ya zauna akan kujera, ta taho tare da ɗan rusuna a gabansa ta miƙa mai. Ya amsa tana ta kallon shi, har ya kai bakinsa ya sha kaɗan, sannan ya sauke ya miƙo mata sauran. Girarsa na sama ɗage ce, shikenan, kin ji daɗi? Bata san sanda ta yi murmushi ba, shi ma ya maida mata. Ya miƙe yana faɗin, kin gani har zan makara ko? Biki faɗa min abin da zan siya miki ba. Kanta na ƙasa tana jin kewarsa a ranta, ta yi fuska kamar na wadda za ta fashe masa da kuka. Cikin sanyin murya ta ce, zan dafa da kaina. Ya ƙara taɓe baki yana faɗin, kin tabbatar? Ko kuma dan ƙawarki ta tafi shine ni ma ba za ki karɓi nawa ba. Kanta na ƙasa a hankali ta ce mishi a'a. Ya yi ajiyar zuciya, to ki ɗauko mayafinki sai na aje ki a gidansu. Idan ta shirya canza kayan nata sai ta zo miki wani satin, saboda wannan satin za mu fita. Da mamaki ta kalle shi, dan bata fahimci me yake nufi da fitar tasu ba. Amma ta ce, to yaya, na gode. Ya saɓi jakarsa a hannu, ya wuce gaba yana faɗin, ki sauri fa, ki same ni a waje. Yana fita ta bi bayansa, ta wuce kicin ta aje sauran ti ɗin, sannan ta je ta ɗauko hijabinta, ta taho ta same shi a waje har ya tada mota. Cikin hanzari ta isa ta buɗe ta shiga, shi kuma ya ja suka fita. Cikin nutsuwa yake tuƙi har suka iso ƙofar gidan su Naja. Ya kashe motar ya juyo yana kallon ta fuskarsa ba yabo ba fallasa. Ji yake kamar yau ya tafi da ita makarantar. Ya ce, kin tuna da alƙawarin da kika ɗauka? Ta yi shiru tana tunanin duk wasu abubuwa da ya ce ta riƙa yi da waɗanda ya ce mata baya so. Sai kuma ta ja numfashi sama a bazata, jin ya kai hannu yana gyara mata hijabinta ta wajen fuskarta. Ta ci gaba da kallon shi, sannan ta gyaɗa masa kai. Cikin sauƙi ajiyar zuciya gami da ba zuciyarsa haƙuri ya ce, to je ki, sai na dawo. Har ta juya za ta sauka kamar wadda ta tuna wani abu. Ta ɗan saci kallonsa ta ce, ya za ka dawo da wuri ne yau? A take ya haɗe rai. A kan me? Ta ɗan turo baki gaba da sigar shagwaba, sannan ta ce babu. Sai ta rasa ma me yasa ta yi masa wannan tambayar. Ɗan tsaki ya ja ba tare da ya ce komai ba.
Har sai da ta sauka, sannan ya ciro wallet ɗinsa ya zari 1,000 ya miƙa mata. Gashi ki riƙe wannan sai na dawo. Ta karɓa cikin ladabi, sai dai ciki ciki ta amsa da na gode. Shi kuma ya ja motar ya tafi. Yayin da ta yi tsaye a wajen tana kallon sa har sai da ya ɓace, sannan ta nufi cikin gidan su Naja. Lokacin Naja har ta gama cin kukanta ta gaji, ta yi limi da fuska kamar wata marainiya. Jin sallamar Wasime ya bala'in bata mamaki, dan ba ta yi zaton Tahir zai barta ta ƙara zuwa gidansu ba. Sosai ta nadama saka wannan kayan da ta yi ɗazu. Ta ji haushi matuƙa da hakan ya mata asarar damar ta ta yau. Gashi zuciyarta ta yi bala'in kamuwa tare da yin zurfi akan lamarin Tahir. Tun ɗazu babu abin da take sai maimaita hoton kyakkyawar fuskarsa a kwakwalwarta, musamman ma yadda ta gan shi yau, ya yi wani kyau da shi, shigarsa ta masa kyau. Wayyo, sai take jin kamar ma shi ɗin nata ne. Tun dawowarta ta sami gidan shiru da alama mahaifiyarta ta je wani wajen. Ta zauna cikin baƙin cikin abin da Tahir ya mata, sai sake-sake take a ranta. Jin muryar Wasime ya sa ta yi firgigi ta tashi tsaye ta leƙa wajen. Suna haɗa ido ta wani turo baki tana mai haɗe rai. Wasime ta ƙaraso cikin sanyin jiki tana faɗin haba ƙawata, yanzu fushi kika yi? Ta shigo falon suka tsaya suna kallon juna. Naja ta ɗan ja tsaki. To akan me ba zan yi fushi ba? Kina kallon yayanki ya wulaƙanta ni? Ai da sai ya ce min in je in canza kaya ko? Me sai ya nuna kamar bai ma taɓa gani na ba? Ni gaskiya bai kyauta min ba, raina ya ɓaci. Wasime ta saki murmushi, ganin yadda Najat ta dage akan maganar, tana ta ƙorafi da gaske kamar za ta yi kuka. Neman waje Wasime ta yi ta zauna abinta tare da ɗora ƙafarta ɗaya kan ɗaya. Sai da ta gama ƙare mata kallo sannan ta ja numfashi ta ce to ke ma me na sa wasu matsatsin kaya don Allah? Ke kanki kin san ba su dace da ke ba. Da kyar fa kike motsa cinyoyinki, gashi nan nima kin ja min faɗa. Gaskiya Naja idan har za ki riƙa zuwa gidanmu, to ki nutsi kawai, ki kama kanki, ki yi shiga ta mutunci, ba shiga 'yan iska ba. Haba, kin bi kin matse kanki sai ka ce wata 'yar kan layi? Naja ko kamar za ta tashi sama take kallon Wasime. Ta riƙe baki tana faɗin la la la, Wasime, ni kike cewa ɗan iskan kan layi? Da sauri Wasime ta riƙe baki tana faɗin a'a, ni ban ce haka ba Naja, kamar fa na ce. Naja ta riƙe ƙugu tana karkaɗa ƙafa cikin ɓacin rai tare da watsa Wasime harara. Wasime ta ja tsaki ta ce to shi kenan ki yi haƙuri. Haba, ke ba dama a miki magana sai ki maida shi faɗa? Idan Naja ko kamar ya faɗo ƙasa take faɗin ba zan yi haƙurin ba, wallahi da gangan kika faɗa min haka. Wai ke sarkin wayo ko? To shi kenan, na ji kin rama, dama aikin ce tunda na ce miki tunkiya na ɗauki bashi. Tana gama faɗar hakan ta ja tsaki ta nemi waje ta zauna tana haɗe rai. Wasime ko ta share ta bata kula ta ba. Sai can da ta ga kowa ya tsime a cikinsu cikin fushi, kuma ta san halin Naja sarai, ta tsani ta magana a share ta. A taƙaice ita mutum ce mai son a bata kulawa da muhimmanci. Shi yasa wani lokacin suke saurin ɓata da aminiyar ta Wasime, saboda ɗabi'arta na shariya, musamman in ta mata magana da bata gamshe ta ba. Gani take kamar Wasime tana ja mata aji ne, saboda gidansa suna da hali, ba kamar su ba. Ita ko daga ita sai mahaifiyarta ne, ko mahaifi ba ta da shi. Mamanta ce ke ɗaukar duk wata ɗawainiyarsu. Wasime ta sauke ajiyar zuciya ta ce ke, yaya na ce idan har zaki daina irin wannan shigar, zai bari ki riƙa zuwa gidanmu daga wani satin. Naja ta jiyo ta kalle ta da mamaki, sannan ta kankance idanu a kanta. Wani satin kuma, me yasa sai wani satin? Wasime ta ce ni ma ban sani ba, haka dai ya ce min, amma dai ya ce wai za mu je wani waje ne tare. Wani abu ta ji ya kulle ta, ta yi saurin ɗauke kanta ta juya mata ƙiya tana yatsa na fuska. Ciki ciki ta amsa da cewar ina za ku je kuma? Wasime ta yi da ido ta ce na ce miki ban sani ba ko? Naja ta miƙe tsaye fuska a ɗaure. To na ji, mu je kicin ni dai ina da aiki. Wasime bata ce komai ba ta bi bayanta suka fita. A nan kicin ɗin suka zauna tana taya ta 'yan aikace-aikace har ta gama haddace yadda ake yin zoɓo da kunun aya da fanke. Bayan nan Naja ta ɗora musu indomi. Tana lura da sanda Wasime ta zari 500 cikin kuɗin da Tahir ya bata, ta miƙa mata akan ta je ta siyo musu jus a shagon da ke gaban ƙofar gidan. Naja bata nuna komai akan fuskarta ba, amma sosai ta ƙullaci abubuwa masu yawa a cikin ranta, musamman ma ganin kuɗi mai yawa a hannun Wasime. Abin ya dagula mata saitin ƙwaƙwalwa, duk sai ta ji wani irin kishinta ya kama ta. Ko ba a faɗa ba ta san Tahir ne ba ta kuɗi. Nan ta hau lissafi a cikin zuciyarta. Ina ma ita ke samun wannan kuɗin mai yawa haka, ai da tuni rayuwarta ta sauya. Hakan ya sa kwata-kwata Wasime yau bata gane kanta ba, har sai da mamanta ta dawo su biyu suka keɓe a ɗaki. Nan suka bar ta a tsakar gida tana zaune, bata san dai daɗewar me suka yi a ciki ba, suna fitowa ta ga sauyi tattare da Naja. Ta dawo da fara'arta kamar ba Najar ɗazu ba. Ƙarfe 6 daidai na yamma Tahir ya zo ya ɗauke ta. Nan ma Naja ta biyo ta wajen shi, Har da sa dogon hijabi da zumar bin shawarar da mahaifiyarta ta bata a kansa sauya salo. Ko da suka isa wajen shi, haka Naja ta dinga susutar da fuska tana masa yanga da sunan wai tana bashi haƙuri. Sai cewa take ba za ta ƙara ba. Shi ko ya kula don bata ishe shi kallo ba. Wasimi ce ma da ta tsare shi da ido da fuskar tausayi ya sa a dan dole ya amsa. Dan shi shirman Najan ma bai dame shi ba, bata kuma ishe shi kallo ba. Sai kawai ya daure ya ce mata babu komai. Ya ɗan saki fuska kaɗan don a samu a rabu lafiya su koma gida. Washe gari Juma'a, Tahir na dawowa daga masallaci da misalin ƙarfe 2:30. Yana zaune a falo yana danna wayarsa, kunnensa sakale da earpiece. Tun daga nesa ya hango ta tana saukowa daga matattakala. Kallanta yake ya kasa ɗauke ido a kanta har ta sauko inda yake. Ta sunkuya da kanta cikin sakewar murya ta ce, "Ya, ina yini?" Maimakon ya amsa sai ya ci gaba da kallon yanayinta, sannan ya ce, "Baki da lafiya ne?" Bata ce da shi komai ba, kuma ta ƙi ɗagowa ta kalle shi. Ya miƙe tsaye yana faɗin, "Me ke damunki? Ki min magana mana. Menene?" Nan ma bata bashi amsa ba sai hawaye da suka ciko idonta. Ta girgiza masa kai alamar babu komai. Sai kawai ya kama hannunta suka koma sama ɗakin shi. Ya nufi gefen gado da ita bayan ya fara ɗago asalin matsalarta. Tun yaushe? Ya tambaya yana kallonta. Cikinta ko kamar jira yake a tambayar sai wani murɗa. A take ta zauna akan kujera tana kwantar da kanta a jiki tare da jajjan numfashi. A hankali ya bi ta ya durƙusa a gabanta yana faɗin, "Ina ne yake miki ciwon?" Sai ta zamo ƙasa a hankali ta haɗe kanta da gwiwa, sannan ta fashe masa da kuka ba tare da ta ce komai ba. Jin kukan nata ya riƙa yi har cikin zuciyarsa. Ya ɗago kanta game da dafa kafaɗinta. Da ɗan damuwa a yanayinsa ya ce, "Au, kukan ne zai cire miki ciwon? Ki min magana mana, ina ne yake ciwo yanzu?" Kalle-kalle ta shiga yi, can kuma ta miƙe da sauri, sai kuma ta tsaya cak tana damƙe cikinta. Da sauri ya riƙo ta jikinta a ragwaɓe ta rikito. Zai magana kenan ta toshe bakinta tana ƙoƙarin ƙwace hannunta daga nashi. Sai ya yi saurin sakinta. Ta miƙe tsaye kama hannunta suka nufi toilet. Dan kafin su ƙarasa ta zube akan gwiwoyinta, wani amai ya zo mata da ƙarfi. Yana kallon ta har ta gama tana mayar da numfashi a hankali. Juya ya ɗebo ruwa, ya zuba mata ta wanke bakinta, ya gyara wajen da ta yi aman, sannan ya fito da ita. Nan tsakiyar ɗakin ta kwanta tana ta juye-juye cikin azabar murɗawar ciki. Bata taɓa yin al'ada ba sai yau, duk sai ta ji ta tsorata. Can kuma ta fashe mishi da wani irin kuka. Take ya haɗe rai yana faɗin, "Kinga, idan ba za ki min magana ba ki tashi ki tafiyarki." Sai kawai ta miƙe da kyar za ta bar masa ɗakin ba tare da ta kalle shi ba. Da sauri ya bi bayanta, ya fusgo ta ta faɗo jikinsa. Rufe fuskarta ta yi da faffaɗan ƙirjinsa, ta yi lamo tana rera masa wata irin shagwaɓaɓɓiyar kuka. Sun kusa minti 5 a haka yayin da ya shiru yana jinta. Can ya ɗago da kanta a hankali yana kallonta da sigar tausayi. Sannan ya ce, "Ko al'ada ki ce ta zo?" Ta sauke idanunta ƙasa ba tare da ta ce masa komai ba. Komar da ita ya zauna da ita akan gadonsa, sannan ya buɗe lokarsa. Da yake baya rasa magunguna da allurori. A kwance ya tarar da ita ta duƙunƙune kanta a wajen. Bai kula ta bai fara haɗa ruwan allura. Yana gama ya dawo kusa da ita ya zauna yana kallonta. Cikin sanyin murya ce, "Kin ci abinci ma kuwa?" Da muryar kuka ta ce, "Eh, ɗazu na sha ruwan zafi." "Oh, to shikenan, bari in miki allura don ki samu sauƙi." Bai jira cewa ta ba ya fara ƙoƙarin ɗaga rigarta. Sai ta yi saurin riƙe rigar saboda babu komai a jikinta. Murya na rawa ta ce, "Ya ban saka komai ba fa, kuma, kuma." Shiru ya yana jinta, sai kuma ya miƙe tsaye wuce ban ɗaki ya ɗauko towel ɗinsa. Ya fito da shi yana miƙa mata ce, "Tashi ki saka wannan ki je ki wanka, sai ki saka wani abu." Jiki babu ƙwari ta miƙe zaune ta karɓi towel ɗin, shi kuma ya ɗan ɗauke kansa daga gare ta. Ta cire kayan ta ɗaura tawul ɗin, kafin ya ankara har ta kai ban ɗaki ta rufe ƙofar. Ya girgiza kai kawai, sannan ya fice daga ɗakin da mukullin mota a hannunsa. Da hanzari ya buɗe wa kansa gate, sannan ya ja mota zuwa wata plaza da ke nan kusa da su, wadda take haɗe da supermarket. Shaf shaf ya haɗo mata tarkacen pad da underwears, ya dawo gida. Sai ya samu ta yi da ciki ta rintse idanunta, tana mai da numfashi a hankali. Ya ajiye kayan a gefenta, sannan ya bi ta bayanta ya zauna dab da ita yana kallonta. Cike da kula ya sauke tawul ɗin ƙasa, ya yi mata allura. Yana gama ta fashe masa da kuka sosai, ya ɗago ta zuwa jikinsa. Ta rungume shi da sauri tana faɗin wayo cikinta. Hankalinsa a ɗan tashe yake rarrashinta. "Kar ki damu, zai daina ciwon yanzu, ai na miki allura." Kai kawai take gyaɗa masa, sai da ya ga ta nutsu sannan ya sake ta. Ta zamo ƙasa ta kwanta ta rufe idonta, jin duniyar gaba ɗaya take tana juya mata. Shi ko ya durƙusa yana kallon fuskarta ba tare da ya ce komai ba. Bata wani ɗauki lokaci ba bacci ya ɗauke ta a wajen. Ya tashi ya je kai sirinjin cikin shara, Sannan ya dawo ya kwashe ta ya ɗora ta akan gado. Sai kusan ƙarfe 6 na yamma ta tashi daga baccin. Lokacin yana kan tebur ɗinsa na karatu yana danna laptop ɗinsa. Zaune ta miƙe da sauri tana kallon agogo. Ganin lokaci ya sa ta miƙe da sauri za ta sauka ta cire towel ɗin, sai ta ga har ya ɓaci. Ta tsaya tana kallon wajen a ɗan sace. Ganin haka ya sa ya miƙe tsaye yana faɗin, "Menene?" Sai ta girgiza masa kai alamar babu komai. Sannan ta wuce toilet da sauri, shi kuma ya bi ta da kallo. Tana shiga ta nemi wani towel ɗin ta ɗaura. Ta cire wannan na jikinta za ta wanke wajen da ya ɓaci. Daga bayanta ta ji an ce, "Bashi." Kasa jiwa ta ta kalle shi. Ta girgiza kai a hankali, ƙirjinta na bugawa. Murya na rawa ta ce, "Ya, akwai wani abu ne a jiki zan wanke." Jiyo da ita ya ta kalle shi, gabanta na faɗuwa sosai. Suka ɗan kalli juna na tsawon lokaci, sannan ya ce, "Na ce zan wanke ko?" Ta sauke idanunta ƙasa cikin jin kunyarsa sosai. Bata ce masa komai ba, shi kuma ya ɗan murmushi ce, "Ajiye a nan." Ta ajiye masa ba tare da ta ɗago kanta ba, sannan ta fito daga ban ɗakin. Da ɗan gudu-gudu ta bar ɗakin gaba ɗaya ta nufi ɗakinta. Gabanta ya ƙara faɗuwa jin alamun motsin tafiya a ƙofar ɗakin. Jiki babu ƙwari ta nufi bakin ƙofar ta tsaya, sai da ta sauke ajiyar zuciya sannan ta buɗe. Shi kuma ya miƙa mata ledar tarkacen shopping ɗin da ya mata. Tana amsar leda ta mai da ƙofar kyarf ta rufe, sannan ta jingina a jikin ƙofar tana mai da numfashi. Kusan minti 3 tana wajen a tsaye, can kuma ta isa bakin gadonta ta zazzage kayan cikin ledar. Mamaki ne kama ta ganin pad da underwears. Kunya bata lulluɓe ta ba sai da ta ga wani blue pant da ya manna pad ɗin a jiki ya zauna daidai. Ita kaɗai ce a ɗakin, amma haka ta riƙa jin kunya tana sadda kanta ƙasa kamar ta nutse. A daidai lokacin kuma cikinta ya ƙara murɗawa, sai dai ba da ciwo kamar ɗazu ba. Wataƙila kuma saboda allurar da ya mata ne. Da hanzari ta saka pants ɗin da ya saka wa pad a jiki, don kada ta ƙara ɓata masa towel. Ta ɗauko wata doguwar rigar ta shan iska wadda ta kai mata har duniya, ta saka, sannan ta bi lafiyar gado ta kwanta. Bayan kwana 2 cikin nata ya warke ras, saboda ba ƙaramar kulawa yake bata ba. A kwana na ukun washe gari da sassafe ya fita jarabawa tun ƙarfe 6:30. Sai wajajen 10 saura Wasima ta yi wanka ta fito, sanye da riga da zaninta na Cote d'Ivoire brown color, a mata ɗinkin fitted blouse. Tsintsiya ce a hannunta tana kan tsaftace falon, ga mamakinta ta ji dirin mota a waje. Da sauri ta ajiye tsintsiyar a ƙasa ta leƙa ta jikin windo, sai ta ga shi ɗin ne ya dawo. Mamaki ne ya cika ta, ta yi saurin barin wajen, ta ɗauki tsintsiyar da mofa ta mai da su bayan ƙofar kicin. Jim kaɗan sai ta fito, lokacin shi kuma ya yi sallama a ƙofar falon. Tsayawa suka yi suna kallon juna, daga can ta ɗan rusuna ta ce, "Ya, ina kwana?" "Lafiya lau," ya amsa yana ƙarasowa ciki. Bai tsaya bai ci gaba da tafiya yana faɗin, "Me kika ci? Ko shi ma sai na sa kiki ci?" Ta turo baki gaba, "Yanzu ne fa zan ɗora." Kallo ɗaya ya mata ya ɗauke kai yana faɗin, "Ni ba da lokaci. Ki maza ki ɗauko mayafinki mu fita, kya ci a waje." Yana faɗar hakan ya haura sama ɗakin shi. Ita kuma ta bi shi da kallo tana tunanin ashe fa ya ce za su je wani waje. Ita ma ta wuce ɗaki ta buɗe wardrobe ta ɗauko wani light brown gyale da golden flat shoe. Ta saka a ƙafafunta, gyalen kuma ta rufa shi har kanta sannan ta sauko. Bata daɗe da tsaya a tsakar falon ba shi ma sai gashi na yana saukowa. Ta bi shi da ido ganin har ya sauya kaya, ya yi kyau cikin wata milk kala shadda wadda ta nuna ƙuruciyarsa a fili. Ga wata brown ɗin hula da ya murza a kan shi, hannunsa riƙe da wasu files. Wuce ta yi kamar ma bai ganta ba, ita ma ta ja ƙaramin tsaki a cikin zuciyarta sannan ta bi bayan shi. Ya buɗe mata motar ta shiga ta zauna, suka kama hanya zuwa wani ɗan ƙaramin kotun gwamnati da ke cikin garin. To, kotu fa, ko me Tari ya zo yi a kotu? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.